Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha ta mu ta Kaita Online Tech. Sunana Hamza. A cikin wannan bidiyon zan muku magana akan wato Satoshi application, wanda wasu kawai tunanin su Satoshi application application ne wanda aka je aka yi mining ko sannan kuma aka yi mining na wato OpenEX. So abin da nake so ku fahimta da Satoshi application, wannan application da kuke gani a sama application ne wanda suke ɗauko airdrop, wanda wannan airdrop din genuine real airdrop ne kawai suke kawowa ciki. Da airdrop din da suka tabbatar da cewa ba airdrop bane mai kyau, Satoshi application ba sa ɗauko shi suna sawa a cikin wato manhajan su. Don haka idan baka registration da Satoshi application ba, ka shiga a cikin wato Telegram channel nawa, akwai link wanda zaka registration na Satoshi application. A ƙasan wannan bidiyon akwai link wanda zaka shiga Telegram channel nawa, sannan kuma akwai link wanda zaka shiga kai registration na Satoshi application. Kamar yadda kuke gani, zan dan gwada muku shi in short yadda zaka je kai wannan registration din, sannan kuma yadda zaka iya shiga cikin wato Telegram channel nawa a cikin sauƙi. Da farko abin da zaka fara yi, kai tsaye kawai zaka je ka buɗe Telegram channel naka. Kana buɗe Telegram channel naka, zaka je kai searching Kaita Online Tech. Idan kai searching Kaita Online Tech, wannan sunan da kuke gani, zaka ga wannan sunan, zaka ga wannan logon, zaka ga yawan subscribers din mu, saboda akwai fake accounts waɗanda suka je suka saci account suna sanya irin sunan mu. Dan haka kula, zaka ga cewa idan ka shiga namu, zaka ga ana rubutu da Hausa, sannan akwai bidiyoyi na ciki, zaka ga akwai ni ciki, akwai dai abubuwa da dama wanda ka kalla ka san cewa wannan shine asalin Kaita Online Tech. Sannan kana shiga kuma zaka tsinci link din da zaka registration na Satoshi. Ka tabbatar da ka registration na Satoshi, saboda akwai sabon airdrop wanda za su bada, wato 25 ga wata za a fara registration, sannan kuma za a gama a cikin April. Iya daidai mutum 2,200 ne kadai za su iya samu su participating. Don haka ka kasance kana daga cikin na farko farko wanda za su registration. Idan baka registration na Satoshi ba, kai sauri ka je ka yi. Allah samu dace. So kamar yadda kuke gani, a yanda na ce, idan kana so ka shiga cikin a wato Telegram channel namu, wanda a nan muke sanya informations kala-kala wanda suka shafi harkar cryptocurrency, online business, affiliate marketing da sauran abubuwa da dama, kai tsaye abin da za ka yi, a ga Telegram channel namu, za ka zo ka danna a Telegram. Kana nan Telegram ɗinka, za ka zo ka danna wurin search, ga shi nan wurin search. A nan wurin za ka rubuta Kaita Online Tech, a Kaita Online Tech kamar yadda kuke gani. So za ku ga cewa akwai su kala-kala, amma asalin Kaita Online Tech shine gashi nan wurin namu, Kaita Online Tech. Za ka ga muna da subscribers 2321. Wannan shine Kaita Online Tech namu, kuma haka za ka yi joining cikin Kaita Online Tech. So da ka shiga cikin Kaita Online Tech, za ka ga akwai wato ga sunan, akwai history na wato tokens kala-kala, sannan akwai informations wanda suka shafi harkokin cryptocurrency tare da online businesses. So ga airdrop da nake magana yanzu, kai tsaye za ka zo ka danna a wannan wurin. In ka danna wurin, zai kai ka inda zaka registration na wato wannan Satoshi application din, saboda Satoshi application application ne mai kyau wanda suke kawo airdrop, legit airdrop suke kawowa ciki. Kana dannawa zai kai ka inda zaka registration. Da ka gama registration, zai ce ka download application din. Kana yin download application din, kai tsaye zai baka dama ka je kai KYC. KYC din ba wani wahala, face verification ne kawai. Za a ce ka dan ɗauki fuskan ka, ka juya nan, ka juya nan, za su ɗauka, shikenan zai yi successful. Shawara ita ce ka tabbatar da ka yi amfani da email address ɗinka, wanda ko da yaushe zaka iya ka shiga cikin email ɗin ka duba abin da sako da aka turo maka, kuma zaka iya shiga kai duk abin da kake so a cikin email ɗinka. Saboda idan ka sanya email wanda ba mai kyau ba, ka je kai registration kuma kai KYC, za ka ga cewa ka rasa wannan account ɗin, kuma inda an ce za a turo wasu abubuwa a cikin email, kai banda kai ba za a ɗauka ba. Sannan kuma wannan shine link ɗinmu inda za ka yi joining na Telegram channel namu. Idan kana so ka taimaka ma wani ɗan uwanka domin ya shigo cikin Telegram channel namu, za ka ɗauki wannan link ɗin ne za ka yi sharing. Sannan muna da TikTok page, muna da YouTube page, dukansu kowanne za ka iya ka shiga, za ka rinka samun information a kai. So YouTube page ɗinmu shine, alal misali, za ka je YouTube. Idan ka je YouTube a kamar haka, gashi nan wurin, za ka yi searching Kaita Online Tech. Kana searching Kaita Online Tech, shi ma YouTube ɗinmu zai hito maka. A za ka ga cewa gashi nan YouTube ɗin mu ya hito, muna da subscribers kusan 10,800. So za ka iya kawai shi ma ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa. So shi ma muna sanya bidiyoyi abin da suka shafi harkar cryptocurrency tare da online businesses a cikin shi. So wannan kenan. Sannan muna TikTok page, shi ma za ka iya ka je TikTok ɗinmu, nan ma za ka same mu a cikin TikTok, nan ma za ka iya zuwa kai joining, domin shi ma za ka rinka samun abubuwa na ci gaba wanda suka shafi cryptocurrency tare da online businesses. Shi ma da kaji za ka yi, gashi nan wurin @KaitaOnlineTech. Muna da wato followers so far for now a 2,000 da wani abu, wanda kuma muna tunanin insha Allah within dai kafin wannan watan ya kare ma za mu iya reaching 10,000, duba da yanayin yadda speed din a wato mutane suke joining na Wannan page namu. So insha Allahu a nan zan tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon lokaci ta mu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode. So kafin in tsaye da wannan bidiyon, ina so in duba in gwada muku cikin Satoshi app. A alal misali, idan ka zo ka taba cikin Satoshi app ɗinka, za ka ga cewa ga sabon airdrop nan wurin wanda za su saki. Gashi nan, kana danna kan shi haka, za ka ga zai bude maka. Gashi nan, "We are excited to announce 200K BW points airdrop on Satoshi app with Bitget Wallet." So a wannan idan suka bude aka fara registration, faka faka za mu yi bidiyo domin mu koya mutane za ka yi registration a wannan airdrop din. Wannan kuma airdrop ne wanda suka gama OEX. Gashi nan, zuwa 13 ga watan April za a zo a sa a wato wallet address domin mutane su amfana. Idan ka ta wannan wurin kuma, za ga cewa wannan airdrop din yana da matakai, wanda kuma ya kamata kai sauri ka fahimci wannan matakan kafin a zo za a yi shi. Kamar yadda kuke gani nan wurin, mutum 22,000 su ne wa'anda kadai za su ne maximum yawan mutanen da suke bukata. Don haka ka tabbatar da cewa a kayi da downloading na Satoshi ɗinka, kayi saving, kayi KYC, kayi komai, saboda ya kasance kana daga cikin wa'anda za su yi joining farko farko wurin wannan airdrop din, saboda idan ka rasa wannan airdrop din, a za ka ga cewa ba za ka samu damar da za ka ƙara yi ba. So da kuke gani nan, gashi nan, starting time March 25 2024, sannan kuma ending time April 28 2024. So don haka a duka duka bai wuci yan kwanuka kaɗan bane ba, ko kuma in ce wata ɗaya ne kawai za a yi ana wannan wato airdrop ɗin. Don haka kada ka yi wasa da shi. Allah Ubangiji sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a, amin.